Analu watsari. To waɗannan baitoci shi Shehu Ibrahim ba nasa ba ne, malaminsa ya koya mai waɗannan baitocin cewa duk sanda wani abu ya gagare shi, na san ba su san wannan karatun ba, ba su san shi ba, ba su san shi ba. A bayan ka ɗauko tafsirin Shehu Ibrahim fi Riyadu Tafsir, za ka ga duk farko farkon darasi to za ka ga ana kawo ta, ya himmata shaikhi. To a shehu ana shine Shehu Tijjani. Uhduri, ki halarto ni, lana bi hadhal mahadari, yawa ku zo mana nan, ƙwazon shehu ya zo mana a wannan majalisin. Wal ta'tifi, kuma ki taimaka mana, ki tausaya mana, bi nazaratin, da wani irin kallo na musamman, ta'ti lana bi zafari, wanda zai zo mana da cin nasara akan abin da zamu yi. Hatta wai karatu in shehu zai yi, to yana neman shehu ne ya zo ya bashi nasara akan karatun, ba Allah ba. Kun ga basmalar da yayi da ta'awizin da yayi duk ba su da amfani. Ƙarshe ya zo ya yi wani abu na shirka wa Allah subhanahu wa ta'ala. Me ya amfanin dama ka yi basmala idan za ka fara karatu? Ka ce bismillahir rahmanir rahim, shine don ka nemi taimako ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan mu da ke yin khutbatul haja ta sunna, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu, me amfaninta? Domin a nemi taimakon Allah. To amma shi Shehu Ibrahim in yazo zai yi tafsiri a farkon darasi, sai ya ce a'a, himma Shehu Tijjani ta kawo masa tallafi, ta kawo masa agaji akan wannan majalisin da zai yi. Yawwa, to na san ba su san da wannan karatun ba, ba su san cewa shi Shehu Ibrahim ba shi ya kera wa'annan baitocin ba, malaminsa ne ya ainihin kera baitocin, yake karanta su shi ma a karatuttukansa ko in ya shiga bala'i, kamar yadda zai yi bayani. Sannan sai ya rubuta takarda ya tura wa Shehu Ibrahim cewa in al'amari kaza ya buwaye ka, to ka karanta kaza. Waye wannan malami? Shine Ahmad Sukairiju. Ahmad Sukairiju. Yawwa, ga littafin nasa nan ko nasu. Sunansa Mukhtaratun min ar-rasail allati darat bayna al-allamatayn al-arifain Sayyidi Ahmad Sukairija wa Sayyidi Ibrahim Inyas. Sunan littafin kenan. Lil ustaz, wanda ya tattara risalolin shine Muhammadu Radi, sunansa kenan, Al-Idrisi Al-Husaini. Wasiƙu ne sun ka dinga zagayawa tsakanin shi Shehu Ibrahim da malaminsa Ahmad Sukairiju, wanda ke Fas, Maroko. Shine shehu in ya tura masa, akwai tambayoyi a ciki ma da yawa Ahmad Sukairiju, akwai mas'aloli na ilimi da suka ɗaure ma shehu kai ya kasa walwale su, to sai dinga rubutawa yana nema amsar su zuwa ga shi Ahmad Sukairiju, shi kuma sai rubuto masa ansa, da sauran risaloli daban-daban wanda zuwa gaba za ku ji wasu karatuttuka a ciki. To a cikin risalar da shi, risala ta 13, ar-risalatu salisata ashara, ar-risalatu salisatu ashara, risala ta 10, ko ar-risalatu salisata ashara aka yi dacewa da nahawu. Risalarsa ta 13 da ya rubuta zuwa ga Shehu Ibrahim, shiwa Ahmad Sukairiju, bayan yayi alhamdulillahi wahda wa sallallahu ala al-fatihi al-khatimi wa alihi wa sahbihi wa sallam, tun daga shafi na 91 har zuwa shafi na 93. To bari ku ji abin da Ahmad Sukairiju yake umurta Shehu Ibrahim. Bari ku ji. Yace wa idza sa'uba alayka fahmu shay'in, Aw tafhimuhu fastahdir himmata ash-shaykh radiyallahu anhu fa innal abwaba tanfatihu fi wajhika wa anshid ma unshiduhu inda awwalid dars. To kun ji abinda malamin Shehu Ibrahim yake gaya masa, yake gaya wa ɗalibinsa. Ahmad Sukairiju yake cewa wa iza sa'uba alayka fahamu shay'in, kai Shehu Ibrahim almajirina, in ji Ahmad Sukairiju kenan, idan wani abu ya gagare ka ka fahimce shi, ka kasa fahimtar wani abu, saboda ya fahimci cikin tambayoyin da Shehu Ibrahim ke turo masa akwai abubuwan da baya ganewa, suna rikitar da shi, kuma ya faɗi haka gaskiya ne. Akwai matsalolin da ya ce sun rikitar da shi, malam ya walwale masa. To sai Shehu ya rage masa hanya, Ahmad Sukairiju ya rage masa hanya, ya ce duk sanda ka zo fahimtar wani abu ya gagare ka na addini ko na ilimi ko wata mas'ala ko wace iri ce, aw tafhimuhu, ko kuma fahimtar da waninka, akwai abin da kake son ka gaya ma almajiranka su fahimta amma ka kasa. Madadin ya ce ya koma ga Allah, sai ya ce mi? Sai ya ce fastahdir himmata shaykhi, ka nemi halartowar ƙwazo da himma da agajin Shehu Tijjani. Kun ga kamata ya shi malamin shi Ahmad Sukairiju, ga hotonsa nan kuna gani, ga hoton Ahmad Sukairiju nan, ga hoton Shehu Ibrahim, kun gane su tare ko? To kamata ya mai da shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Sai ce a'a, in wani abu ya gagare ka ka fahimta, Shehu Ibrahim, ka nemi fasta'in billah, nemi taimakon Allah. Amma sai ce a'a, waye ya nemi agajin Shehu Tijjani. Fastahdir himmata shaykhi radiyallahu anhu. Sai ce fa innal abwaba, haƙiƙa in kai haka ƙofofin fahimta da nasara tanfatihu fi wajhika, za su buɗe a gabanka, a fuskarka. Wa anshid, to kun ji inda karatun yake. Wa anshid, kuma ka dinga karanta ma unshiduhu, baitocin da nake yawan karanta su inda awwalid darsi, duk lokacin da nazo farkon karatuna. To bari ku ji ga baitocin sai Ahmad Sukairiju ya kawo yana gayawa Shehu Ibrahim, yana rubuta masa. Ya himmata Shaykh duri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nazratin ta'ti lana biz-zafari. Kun ji asalin inda abin yake. Sai Ahmad Sukairiju ya rubuta masa, ya ce ya dinga karanta waɗannan baitocin, shi ma yana karanta su. Kun ga shi ma Ahmad Sukairiju yana yin shirka kenan. Eh, ban ce shi mushriki bane, amma karanta su yadda ya bayani shirka ne. Ina bayani ne kan hukunci, hukunci nake bayani. Karanta waɗannan baitocin, ka san abin da suka kunsa kuma ka kudurci abin da suke ɗauke da shi, to wannan shirka ne. In kai haka ka bar musulunci. Ya himma Shehu Tijjani, uhduri, ki zo mun bi hadhal mahdari, lana bi hadhal mahdari, ki zo min a wannan majalisin, a wannan mahalarta, wurin karatu na, ko a makaranta ko a masallaci ko ma ina ne. Me zaki min? Wal ta'atifi, yawwa, ki tallafa min ta fuskar tausayi, bi nazaratin, da kallo na musamman na kulawa, ta'tilana bi zafari, wanda wannan kallon zai zo mini da ainihin wato nasara, in ci nasarar wato har karatu har tafsiri Shehu Ibrahim zai sai ya faɗi abin da yake shirka ne. Har karatu shi ma Ahmad Sukairiju in zai sai ya faɗi abin da yake shirka ne. To daga nan ne Shehu Ibrahim tun daga wannan lokaci, bayan ya rubuta masa wannan risala ta 13 ya aika masa a Kaulaha, tun daga wannan lokaci Shehu Ibrahim in zai yi karatu sai ya karanta wa'annan baitoci, amma ba su san karatun nan ba, ba su sani ba. Eh, abin da sun ka ɗauka shi Shehu Ibrahim ɗin shi ya sassaƙa baitocin, shi yake karanta su, kuma ba haka ba ne. Malaminsa.